الرحمن الرحيم، وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 21 ga watan Sha'ban, shekara ta 1437 Hijiriya, wanda shine ya dace da 28 ga watan biyar shekara ta 2016 a miladiya. Za mu ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka na Alkaba'ir na Imam Zahabi, wanda muna kan alkabiratu thamina, babban zunubi na takwas, shine uququl walidain, sabawa iyaye, shiga hakkin iyaye, rashin mutunta iyaye da rashin kimanta da daraja iyaye. Allah ya tsare mu. Mun ji bayani dalla-dalla a satin da ya gabata da narkon azaba ga wanda Allah ya jarrabe shi da wannan fitina ta sabawa iyayensa. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya sa mu cikin masu bin iyayenmu, kuma ya azurta mu da gamawa lafiya da rabuwa lafiya da iyayenmu. Ban sani ba, muna kan gabar magana ta nawa ne za mu tashi? Wa ya sa alama inda muka tsaya? Ku yi haƙuri ba mu fara da wuri ba don ina kan hanya na yi tafiya ne, shi yasa ban samu isowa a kan kari ba. Insha Allah. Mun karanta hadisin Abu Hurairata radiyallahu anhu qala qala sallallahu arba'atu nafarin haqqun ala Allah alla yudkhilahum aljanna wa la yudhiqahum na'imaha. Mun karanta shi. Ba wanda ya sa alama a watan da ya gabata, saboda ni ba littafi na ba ne a hannuna. Kai haka kake karatun ba ka sa alama?
Ana aka فقال صلى الله عليه وسلم: أنت ومالك لأبيك.
Anta wa maluka li abika. To فقد جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إن أبي يريد أن يجتاح مالي. Wani mutum ne ya zo gurin manzon Allah alaihi salatu wasalam ya ce, ya manzon Allah, ga wani mahaifina yana so ya karɓe dukiyata. Sai manzon Allah ya ce da shi, anta wa maluka li abika, da kai ɗin da dukiyarka gaba ɗaya na babanka ne. Har za ka kawo karan babanka zai karɓi dukiyarka? To kai ɗin ma gaba ɗaya sai ya ɗauke ka. Ko ba ka ba ne ba? Shine anta maluka li abika. An tambayi Ka'abul Ahbari dangane da uququl walidaini ma huwa, menene ma'anar saba wa iyaye? Kaji in ji Ka'abul Ahbar ya ce huwa idza aqsama alaihi abuhu aw ummuhu lam yabirra qasamahuma. Idan baban shi ya rantsuwa ko mahaifiyarsa ta yi rantsuwa akan wallahi sai yayi kaza, mai saba wa iyaye baya bin rantsuwar iyayen nan nasa, baya kuɓutar da su akan rantsuwarsu. Kamar yanzu baban ka ya ce wallahi sai kayi kaza, kai kuma ka zo ka ce bara kai ba, to wannan saba wa iyaye kenan. Mahaifiyarka ta ce maka wallahi tallahi wane sai kayi kaza, kai kuma ka zo ka ce bara kai ba. Alal akalli ko ba komai ya kamata ka kuɓutar mata da rantsuwarta, ba sai ta yi kafara ba. To shine ɗaya daga cikin simfi simfi da nau'i nau'i na saba wa iyaye. Wa idza amarahu bi amrin lam yuti amrahuma. Idan suka umarce shi da wani umarni, in suka umarce shi da wani umarni kuma baya bin umarninsu, duk abin da uban zai ce yayi bare ba, duk abin da uwar za ta yi bara sai ya ce bare yi ba. Wa idza sa'alahu lam yu'tihima. Idan suka tambaye shi wani abu baya ba su. Wa idza tamanahu khanahuma. Idan suka amince masa sai ya ha'ince su. Wannan gaba ɗaya alamomi ne na mai saba wa iyaye.
Kuma duk uƙubar da aka tanada ga wanda yake cin mutunci da saba wa iyayensa, to wannan bawan Allah ya cancanta ya same shi. Wani bawan Allah mahaifinsa ya aika ya ce aje a gaya masa, ya ga ya ɗebi watanni wajen uku huɗu ko gaishe shi baya yi. Sai ya ce aje a gaya masa, mahaifin ya ce aje a gaya wa shi yaron, ku gaya wa ne fushi yake yi da ni ne? Ya tura wani babban malami, shi ɗin mutumin babban mutum ne, sai ya tura wani babban malami ya ce je masa magana. Da malami ya je samu yaron sai ya ce ka je ka gaya masa fushi nake da shi. Ubansa ne ya aiko ya ce a gaya mai fushi yake yi ne da shi, ya ƙi gaishe shi yau wata kaza. Sai ɗan ya ce a je a gaya mai fushin yake yi da shi, kuma a gaya mai me yasa zai kori mahaifiyarsa a gidansu, me yasa zai sake masa mahaifiyarsa. Wannan ai cin fuska ne a matsayinsa shi yanda yake yanzu ya girma yana da matsayinsa da mutuncinsa, za a zo a kori uwarsa a gidansu? Zai zo ya sake uwarsa? An ce masa shi ɗan iska ne, kuma shi kenan ya kori uwarsa a gidan, shi kuma har ya saura ya zo yana abin. Ya ce wallahi daga nan har kiyama ta tashi, hayahata hayahata, idan ka gaya masa ai kai malami ne mai wa'azi, ka je ka karanta masa, in ya dawo da ita za mu ci gaba da mu'amala da shi, idan bai dawo da ita ba na daina masa magana ke. Laifin baban ya sake uwar. Na'am, ba daɗi ƙwarai da gaske mahaifi ya raba mahaifiyarka da gidanku, akwai ciwon da baya misaltuwa. Amma ya kamata ka sani tsakanin uwa da uba ɗin nan tsakaninsu na auratayya ne, Allahu a'lamu da abin da ke tsakaninsu. Kada mutum ya yi gaggawan shiga faɗa tsakanin babansa da mamansa. Kai dai ka yi musu addu'a Allah ya daidaita su. Ka yi ƙoƙari ka yi bincike ka ga ina ne gaskiya take, ka taimaki gaskiyar ko a ina take. Yanzu a nan kaga ba a tambaya me yasa ya sake ta, me yasa ya rabu da ita, wataƙila ma ita tace sai ya rabu da ita, wataƙila kaza, wataƙila sata ta masa, wataƙila magani ta zuba masa saboda yana da kuɗi, wataƙila kaza, wataƙila nema ta halaka shi, wataƙila menene, Allahu alamu. Zai iya yiwa a matsayinta na 'yar adam. To amma abin da nake so ka gane yanzu, wannan abin da mutumin nan yayi ya daidai? Ba daidai ba ne. Mahaifinka ce a gaya masa eh fushi kake da shi, to bari in gaya mala, duk wanda yake fushi da ubansa da uwarsa bai shiga aljanna ba. Ita ce gaskiyar magana. Ga wani hadisin. Su'ila ibn Abbas radiyallahu anhuma an ashabil a'raf man hum wa mal a'raf, فقال أما الأعراف فهو جبل بين الجنة والنار, وإنما سمي الأعراف لأنه مشرف على الجنة والنار, وعليه أشجار وثمار وأنهار وعيون. وأما الرجال الذين يكونون عليه فهم رجال خرجوا إلى الجهاد بغير رضا آبائهم وأمهاتهم فقتلوا في الجهاد، فمنعهم القتل في سبيل الله عن دخول النار، ومنهم عقوق الوالدين عن دخول الجنة، فهم على الأعراف حتى يقضي الله فيهم أمره. An tambayi Abdullahi dan Abbas wai su waye al'araf, ‘yan tozon la'arafin nan da Allah ce wa ala al'arafi rijalun yarifuna kullum bisimahu. Menene la'araf? Me ‘yan tozon la'araf? Ya ce al'araf wani dutse ne tsakanin aljanna da wuta. Al'araf jama'a dutse ne tsakanin gidan aljanna da wuta, haka Allah ya dire shi. Kuma an ce da shi al'araf ne saboda yana tudu ne, daga kansa za ka hango aljanna, za ka hango wuta. Kuma a kansa akwai bishiyoyi da 'ya'yan itace da koguna. La ilaha illallah. Wa uyun, dutse fa akaram kalla, dutse a kansa akwai koguna, ba kogi ɗaya ba, koguna. Wannan wani abu ne na mai ban mamaki. Ai al'ada da aka saba kogi kan yana ƙasan dutse. To wannan dutsen saboda bala'in girmansa da faɗinsa akwai koguna da bishiyoyi da idanuwar ruwa masu bulbula. Shine wannan tozon la'arab ɗin.
Da wani farfajiya, wani fili da za a zo a jibge wasu mutane waɗanda su dai ba 'yan aljanna ba kuma su dai ba 'yan wuta ba. Haka ya zo a riwaya, wani lokacin sai a juyar da su ɓangaren aljanna, su yi ta shan ni'imar aljanna tana buga su, ni'imar aljanna tana ta buga su. Idan sun gama shan ni'imar aljanna sai a juyo da su ɓangaren wuta, ta buge su, ta sheme su, su yi ta ƙonewa azaba. Sai an ɗauki wani lokaci sai haka za a yi ta musu, haka za a yi ta musu, haka za a yi ta musu, har sai lokacin da za su zo su haɗa kai gaba ɗaya, sai suna neman alfarma Allah Ubangiji ya dubi rahamarsa da jin ƙayinsa, shi gafurur rahim ne, ya taimake su, ya agaza musu, ya kai su gidan aljanna, ai musu afuwa. To ya ce me dalilin da yasa mutane suke zama al-a'raf ɗin nan? Yace ar-rijalu alladhina yakununa alayhi fahum rijalun kharaju ila al-jihad bighairi rida aba'ihim. La ilaha illallah. Masu hawa to zalla arafi ɗin nan waɗanda suke fita jihadi, jihadi fa, wajahidu fi sabilillah, jihadi suke fita ba da izinin iyayensu ba. Laifin sun fita jihadi ba da izinin iyayensu ba, shi yasa bara ma su samu shiga aljanna ba, suna nan akan tozon larafi wa ummatim. Kuma tsautsayi yasa sun fita ba tare da izinin iyayensu ba, sai aka kashe su. Yasa aka ce idan zaka je jihadi ka je ka nemi izinin mahaifinka, ka je ka nemi izinin mahaifiyarka. Ka duba wannan jihadi aikin Allah ne sir. Amma yanzu mutum zai wata harka a duniya sai ce ko su yadda ko ba su yadda ba, kuɗi na ne zan yi kawai. Ko ba haka ba ne ba? Ka je kana neman yarinya, babanka ya ce wannan gidansu ba tarbiya, ni ban aminta da su ba, ka je ka canja ka nemi wata. Sai ka je ka ce wa kaninsa, ka ce ka je ka gaya mai dan uwanka ne. Ba ku gane ba ko? Haka ake faɗa. Wai kai ne fa za ka gaya wai kanin babanka, kanin babanka, ka je ka gaya masa ai dan uwanka ne, ka gaya mai wallahi wallahi ba wanda ya isa ya hana na aure yarinya. Haka suke faɗa, ko ba haka ba ne ba? Ya sha rantsuwa. Shi kuma ɗan saƙo ne ya ce to yaro ya fandare, ya ce gaskiya ka ba shi haɗin kai kawai, inda ba komai za ka yi masa ba. Laifin uban bai da kuɗi, tunda bai da kuɗi ba shi zai ba, dole ya ƙyale shi. Haka ya ce, ya ce wallahi haka ya ce. Ce to ka je ka yi, ka je ka yi, wallahi bayan da za ka samu albarka a auren nan, kana zuwa za ta fara cin mutuncin kamatar. Ɗan ma da kun haifa bakinsa abin da zai fara koyan magana zagin ya ce baba uwa ka. Wallahi haka suke yi, ba haka suke yi ba. Yaran mu yanzu yan ƙananan nan masu zaƙin baki masu fara magana suna farawa da koyan zagin uban suke, kai ni ka zaga dan abin ka zanka. To shukar da ka shuka ne kake girba. Ku bi iyayenku. In har a jihadi an ce idan baka bi iyayenka ba ba za ka shiga aljanna ba, ya akhi, ina ga al'amura na duniya. A ya samu aiki ne a wani wuri, mahaifinsa ya ce shi bai yarda da wannan aikin ba, baya son sa. A wani harka ce zai fara yi da wani, mahaifinsa ya ce ba na son hanga kana alaka da wani. In dai abin da ya umarce ka ba sabon Allah ba ne, to ya kamata kai haƙuri da ra'ayinka ka bi shi. Idan ku abin da ya umarce ka sabon Allah ne, to annan muna da aya wa in jahadaka litushrika bi ko li ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Kuma mai aladi ya ce la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, haka ya zo kuma a cikin hadisi. Famana'ahum al-qatl fi sabilillahi an dukhulin nar. Malan ka san me yasa ya ba shiga wuta ba directly ma? Sabawa iyayen kadai ya isa ya sa su shiga cikin wutar jahannama. To amma me yasa ba su shiga jahannama ba? Dan an kashe su sun yi shahada. Wannan albarkacin shahadan shine aka ce a dan rataye su. Amma aljannar kuma sabawa iyaye ya hana ba za su shiga ba. Wutar kuma wannan kashe su da aka yi saboda Allah ɗin, to shine ba za su shiga wutar ba. Wa minhum, daga cikin laifuffukan waɗanda suke kan tozon la'arafi akwai uququl walidaini, sabawa iyaye an dukhulil jannati. Fahum ala al'arafi hatta yaqdi Allahu fihim amrahu. Haka za su yi ta zama akan wannan tozon la'arafi sai Allah ya yanke hukuncinsa akan su. Wa fi sahihaini أن رجلا جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله من أحق الناس مني بحسن صحابتي؟ Ya manzan Allah, waye ya fi cancanta a gare ni a cikin mutane in kyautata zamantakewa da shi? Qala ummuka, annabi ya ce mahaifiyarka. Qala thumma man, sannan kuma wa? Annabi ya ce qala ummuka, mahaifiyarka. Qala thumma man, sannan ya ce sai kuma wa? Qala ummuka, annabi ya ce sai mahaifiyarka. Qala thumma man, mutum ya ce sai kuma wa? Qala abuka. Ana huɗu ne manzo Allah ce ta babanka. Thumma adnaka adnaka, sannan na kusa da kai, sannan kuma na kusa da kai. Hadisin Muslim da Bukhari suka ruwaito shi. Kaga wannan yana nuna mana hakkin uwa ya fi ƙarfi akan hakkin mahaifi. Hakkin uwa ya fi ƙarfi akan hakkin mahaifi. Mahaifiyarka ta ce Zaidu, babanka ya ce Zaidu, tafi wurin mahaifiyarka. Ƙwarai da gaske. Ka samu kuɗi za ka biya aikin hajji na mutum ɗaya. Ga babanka bai je ba, ga tsohuwarka ba ta je ba. Karɓi fasfot, ɗauki tsohuwarka ka kai ta gidan fasfot a yi mata fasfot. Ka sa a yi mata fasfot, ka yi mata komai da komai, ka je ka kai da fasfot ɗin da hoton da komai, ka je ka ce babanka kai min addu'a na biya wa mahaifiyata kujera, kai ma in Allah ya hore baɗi zan biya maka. To ai ka san ka nemi shawararsa ba yadda zai ba. Wallahi galiban ba sa yadda. Yanzu kai baka da kunya, yanzu ni zaka zo ka abana yau hajiya yanzu ba ta da lafiya tana ciwon kafa, abana yaushe zaka abana, ka bari in na je na dawo ka kai. So ba sai kai wani dogon shawara ba, kawai ka kai masa. Sai dai in ya maka illa ya ce to kai uwarka ce ka biya, ni kuma matata ce, ni kuma ban ba da dama ta fita ba. Allah kuwa ai zai iya maka illa akan wannan ƙwarai da gaske. Kaga nan kuma sai dai babin alfarma kenan. To baba abin da za a je a taimaka, mu ma za mu duba yadda za a insha Allah baɗi da kai za a tashi. In kuma jarin kai kare zuwa baɗin sai a shafa masa haƙuri kenan. To kaga wannan yana nuna mana hakkin uwa jama'a. Za mu yi bayanin abin da uwa take waɗa nan gaba insha Allah. Fa hadda ala birri al-ummi thalatha marratin, ya kwadaitar akan abi uwa sau uku, wa ala birri al-abi marratan wahida, kuma abi uba sau ɗaya. Wa ma zaka illa li anna ana'aha akthar wa shafaqataha a'zam. Ba dan komai ba saboda wahalarta yafi yawa, tausayinta yafi girma. Ya akhi, wallahi tallahi uwarka ta fi tausayinka akan babanka. Yau namiji ce kira larabar shi, in mutuwa ma zai je mutu. Ita uwa kuma za ce ina tausayin uwa akan ɗa malam baya ma lissafuwa, baya lissafuwa. Ma'a ma tuqasihi min haml, tare da abin da mahaifiyarka take shan wahala, tuqasihi wahala na ɗaukan ciki, wa tal ga naƙuda, wa wilada ga haihuwa, wa rada'a da shayarwa, wa sahru lailin da rashin bacci da daddare. Iyayenmu duk ba sun mana wannan ba. Tana ɗaukan ciki wata ɗaya wata biyu za ta fara tsince da tsit tsit tsit, wata ta fara neman ƙasa tana ci, wata masai wallahi ya fi mata ƙanshi akan turare. Turare ba ta so a sa a gidan saboda kai, saboda cikinka. Ta fara zirga-zirga zurubtun asibiti, Allahu alamu. Kullum tana kan hanya a duba mata lafiya. Ta kwana tana ciwon ciki, babanka yana cewa to ya jikin dai hajiya, to Allah ba da lafiya, ba ni bargona. Wallahi tallahi bacci zai. Yau maza malam namiji kai lamarin namiji sai dai addu'a. Mutum ba zai ɗauki matarsa ya kai ta asibiti za ta haihu tun ƙarfe 9:30 na dare bayan isha ta fara murɗa naƙuda, sai ya je ya kai ta. Idan ya kai ta tara da yana ba ta gado, minti 15 zai ɗan fara gyangyaɗi a wurin da aka ba ta gadon tukunna. Idan ya san ta samu abin nan sai ya nemo wata ƙanwarta ko ƴar uwarta ko ƴarta mai aure, sai ya ce zo ki zauna a wurinta. Sai wallahi bacci nake yi, zan ɗan ƙarasa gida. Sai to Alhaji aje ayi bacci. Matarka tana kan lebo, tana naƙuda, tana gadon haihuwa, ko ta mutu ko ta rayu, amma wallahi malam mutum zai je kwanta ya baccin sa lafiya kalau. Ya ce zan bar waya ta a silence, in kun bugo zan na tashi zan gani, ko idan an yi haihuwan a mun text. Wani sai da asuba ma ya tashi ya shirya tukun zai buga waya, yaya aka yi ta haihu ko bata har yanzu bata haihu ba.
Ko kuma ta to alhamdulillah mun gode Allah, zan dawo, zan zo bayan ƙarfe 9 insha Allah, in na karya, in na kai yara makaranta. Haka suke, haka ake yi wa mata. To wannan wanda ya ƙoƙari ma ya kai ta kenan. Wani wallahi cewa zai ki kira yan uwanki su kai ki, yana tirakarsa zai ba da kuɗin a je a kama mata gado, shi bai zai je ba. Wallahi tallahi da yawa daga cikin mazan da matarsu ba ta da kimar da za su ɗauke ta su kai ta asibiti, wallahi sun iya yi mata ciki amma ba su iya kai ta asibiti ba. Kuma ka tsaya kai tunani ka gani, ka taɓa ganin sa a asibiti da shi da matarsa? Sai dai tura ta ita kaɗai. Wata da cikin ma watakila ta haihu, watakila ba za ta haihu ba. Akwai mutumin da yake gaya wai wani wai abokinsa akan ya ga yana ɗaukan matarsa a mota, ya ce ka amma kai ko gaskiya banza ne wallahi kai. Yanzu kai wannan matan zamana za ka ɓata lokaci kana ta wani ɗaukan mace bini bini yaɓe yaɓe, ka ɗebe ta a mota ka kai ta unguwa, ka ɗebe ta ka kai ta asibiti. Ya ce ni matata wallahi ba taɓa shiga mota ta ba. Ya ce ai in tana da buƙata wallahi sai dai a daidai sau ko hayis ko tasi. Ya ce wannan mata ka kuskure ka sake mata sai ta miƙe ƙafa. Abokanansa ba suna hawa motarsa amma matarsa ba za ta hau ba, da yake diga ne shi bai san ni'ima ba. Haka ne mana. To malam, me amfanin motar da zaka mallaka matarka ba ta hau ba? Ko ba haka ba ne ba? Kowace mace tana dan alfahari da dan murna mai gidanta ya dan kawo ta a mota, tana dan jin daɗi. Kai ba za ka ji yadda taka matar daɗi ba. Wato lamarin Bahaushe akan iyalinsa abun ba kyau. Dole sai mun gyara halinmu, ɗabi'unmu ba su da kyau akan harkar matanmu. To wannan matar da kake wa uwar wani ne, uwar wani ne. Kuma ina gaya muku wannan karatun ku ji da kyau da babban baki da wasali. Gobe ko yau in kun koma ku tambayi ƴan uwanku mata za su gaya muku. Wallahi namiji malam zai zo akar makalla matarsa za ta kwana tana fama da ciwo. Wallahi malam gashi gata, wallahi baccinsa zai hadda munshari. Amma ina kuli imagine ina gaya maka, idan mutum bai da lafiya aka kai shi asibiti ga shi ga matarsa, ka san matar ce mai jinyarsa? Ko ba haka ba ne? Matarsa ita ce farkon mai jinyarsa. Kuma ba yanda za a yi ta yadda ta kwana a gida tana kwance mai gidanta yana can yana fagan-fagan a ganin asibiti, ba za ta iya ba. Da kuka da kuka ba za ta iya ba, dole su tsaya wurin. Shi yasa sun fi son mu akan yanda muke son su. Ko ku yadda ko ba ku yadda ba, shine gaskiyar magana. Yawwa. رأى ابن عمر رضي الله عنهما رجلا قد حمل أمه على رقبته وهو يطوف بها حول الكعبة. سيدنا عبد الله بن عمر يا ga wani mutum yana dawafi da tsohuwarsa, ya goye ta a gadon baya yanda ake goyon yaro jariri. To tsohuwa ne malam, ya nanaka ta a gadon baya ya riƙe ta yana dawafi da ita malam gefen Ka'aba. Faqala ya Ibn Umar atarani jazaituha? Sai ce ya kai dan Umar, kana ganin na yi sakayya wannan tsohuwa tawa? Abdullahi dan Umar qala la wala bi talqatin wahida min talaqatiha. Wallahi naƙuda ɗaya daga cikin naƙudar da ta yi wallahi baka biya ta ba. Dan ka goya mahaifiyarka ka yi dawafi da ita ko ka yi sa'ayi da ita, me kai? Walakin qad ahsanta, sai dai ka kyautata. Wallahu yusibuka alal qalil kathiran. Dan ƙaramin aikin nan da kai Allah zai baka lada mai tarin yawa. Haka Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi a cikin Al-Adab al-Mufrad da Imam al-Baihaqi a cikin Shu'ab al-Iman. To ka gani Allah malam, yanzu a cikin mu idan mutum baban shi ya tsufa a sunkuye yake tafiya da sanda, Juma'a ba zai iya kai shi ba. A sati ya sacrifice yar motar sai ya ce bari in ɗauki babana in kai shi Juma'a, wallahi bai kai shi ba. Ce Alhaji ka hakura tunda ka tsufa, ba mai kai ka. Yana fa kasuwa, shi yana kasuwa, yana can ya cire hularsa an kunna masa AC da fanka. Ubansa yana so ya je masallacin Juma'a amma wallahi bai kai shi ba, kuma ba zai ma turo wani yaron sai kai shi ba. Alhaji kai haƙuri, sallar Juma'a ka ɗan ɗauki tsohonka a sunkuyen ka je kai shi Juma'a sassafe, ka sa shi a sahun gaba ka ajiye shi, in an tashi ka zo ka ɗauke shi, bara kai ba. Waye ne yake iya riƙe babansa ya raka shi ban ɗaki? Waye yake riƙe kaza da sauransu? Akwai uban da ya rashin lafiya kamar zai mutu, Allah ya jarrabe shi ko ciwon kashi ne ko mene, komai kashi a kwance, fitsari a kwance, wallahi malam ƴaƴan gaba ɗaya guje mai suka yi. Sai wani yaro guda ɗaya ya haƙura da abin da yake yi. Sauran suka ce gaskiya su makaranta, wannan ce gaskiya shi kasuwa zai tafi, wannan ce gaskiya shi yana zuwa wurin aiki. Shi kuma ɗayan ya haƙura da zuwa makarantar da yake, ya ce zan bi ubana zan yi masa hidima. Haka ya ta wanke kashi yadda yake wanke kashin jariri, haka in uban ne ya lafka kashin nan wallahi zai mirgine tsohon nan ya ɗauko toilet paper ya goge, Har ya daina jin warin kashin. Ya goge, ya ɗauko ruwa, ya kama shi, ya rungume shi, ya masa wanka. Matan gidan ma sun guji uban. Ka san malam, ina gaya maka wani abu guda, Allah ka rufa mana asiri. Wallahi malam, ko kada Allah ya jarrabe ka da mummunan ciwo a gidanka, in baka ci sa'a ba wallahi, musamman baka da kuɗi, zaka wulaƙanta. Kaga wannan iyalin da kake gani a gidanka, wallahi idan ba wanda Allah ya tarfa garin sa nono yake da tsoron Allah da takawa ba, wallahi kaurace maka za su yi. Baka da kuɗi, baka da komai, ce kada Allah mun gaji, ya ki mutuwa. Yi? A malam, 'ya'yan zamanin nan, waye zai yadda zo wanke maka fitsari? Waye zai zo ya yadda wanke maka kashi? Akwai mutumin da ciwo yake, famfas ake sa masa kamar yadda ake sa wa yara famfas. Komai sai an yi masa, a kama abinci akan wannan, sai dan arziki, bawan Allah, dan arziki. Akwai wanda shi ma ya rashin lafiya, larura irin wannan ta same shi, ciwo ya same shi, ya kumbura, komai a kwance yake malam, ciwo baya iya barin ya tashi. ‘Ya'yan suka ƙaurace mai. Wallahi yaro ne guda ɗaya yake, ina ganin yaron nan wata rana na je gaida mara lafiyan nan, ya ɗauki mayafin da uban yake lulluɓa, ya shiga ciki, ya kifa kansa, ya ɗauko toilet paper, ya ɗaga abin nan ɗin dubarar mai gidan, ya kwaso, ya kwaso ba hayan nan, ya ɗauko, ya nannaɗe, ya sa a cikin leda, ya ɗauko ruwa ya zuba, ya wanke, ya wanke, irin leda ne ta asibiti. Bayan ya wanke, ya mirgine uban, ya cire leda, ya je wanko ta, ya dawo da ita. Haka kullum yaron nan yake. Amma ina so na gaya maka wani abu, kaji ko? Yaron nan fa a gidan nan shine ɗan iskan gidan. Kwarai kuwa, kafin rashin lafiyan uban baya kwana a gida, ya tafi iskancinsa, baya jin maganar kowa, baya jin maganar uban. Amma abin mamaki, masu ɗa'an kuma lokacin da ciwon ya zo ya danna uban, su kuma suka ja da ba shi kuma wannan ɗan iskan da ake ganin sa, shi kuma shine yake zaune tare da uban asibiti. Ka duba malam, wani juyin waina. Ka san ya uban nan da kullun zagin yaron nan yake, sai da aka waye gari yana cewa, wani Allah maka albarka, ni ban san mutumin kirki ba ne kai sai yanzu. Allah ya taimaki yaron nan, uban ya mutu yana masa Allah sa masa albarka. Iskancin da ya yi wa uban, uban ya yafe masa. So kada Allah ya jarrabe ka da ciwo, musamman baka samu ‘ya'ya masu tarbiyya ba. An yi da yawa mutanen da an gudu an bar su asibiti, wallahi a kai ka asibiti a gudu a barka, wallahi a ce to ya ki warkewa, su gudu su barka, jira suke kawai su ji labarin ka mutu zo su ɗauki gawanka. Wallahi akwai su da yawa a asibitocin mun nan. Talauci, malam, Allah raba mu da talauci, talauci ba kyau. Kai ta addu'a Allah baka lafiya. Ko mun ma da talauci ma dai da lafiyarka, in wani ya maka ba daidai ba ka haɗa kayan ka kai gaba. Ƙwarai da gaske, wani ai sun takura mai uban suka matsanta, ya ce ba wani abu damuwa, ya ce ni ba da wani abu damuwa, inda ba ku damu da ni ba, ba kwa sona, zan haɗa fagona in ƙara gaba. Ya ce zan tafi, ni ba haihuwa nake ba, ni ba komai ba, abincin dai da zan ci dai ko da buge-buge zan nema, sai in haɗa kayana in tafi in bar ku. Ai shi yasa malam, tun daga aure in ka kuskura ka je ka ɗauko matar banza, yarinya mara tarbiyya, ka shiga uku. A ai ba komai, in Allah ya sa da ta shiga gidanmu za ta gyaru. In ba ta gyaru ba ta gyara ka. Wallahi wannan ustazan da kake gudu masu tsoron Allah da ta su za ka nema ka samu sauƙi, wanda ta san Allah. In ka je ka ɗauko da bata san Allah ba, za ta gasa ka. Kaga masara, wallahi sai ta fi ka jin daɗi. Akwai matan mazan da wallahi masara ta fi su samun sauƙi, masarar gashi ta bakin titi, ta maka rashin mutunci, ta aifo maka 'ya'ya marasa mutunci, kuma ta goyi bayansu akan rashin mutuncin, kuma su haɗu su yaƙe ka. Ba ka bi farar fata ba, wai kai wai mai kirkiri kake so, wai wai abin nan, wai kyakkyawa, wai wai. Duk wata mace iri ɗaya ce, wanda yake dai mai kyau ɗin ma ana buƙatar ta, amma dai saboda ina saunan karatun ba za ma ku yadda ku karɓa ba, ko na yi ma ba yadda za ku yi ba, a wani wurin dai za ku karɓa, amma nan kam wani zai ce a'a, a samu dai mai ɗan dama dama kuma da addini. Kun fahimce ni? A riwayar Abu Huraira ya ce manzo Allah yana ce arba'atu nafarin haqqun ala Allah Allah yudkhilahumul janna. Mutane guda huɗu malam hakki ne akan Allah ba zai sa su aljanna ba. Allah kiyaye mu.
Wala yudhiqahum na'imaha, kuma Allah bai zai dandana musu ni'imar aljanna ba. Na ɗaya, mudminu khamrin, mai kwankwadar giya, dan ɗiban ruwa, giya suna nan. Wakilin riba, mai jan riba, mai cin riba. Riba aka ramkala riba. Kaga wannan bankunan da kake mu'amala da su, duk bankin da yake garin nan ba Jaiz Bank ba ne, bankin riba ne. Mai cin riba ƙwarai kuwa, duk bankunan nan akan riba suka ginu, akan ta suke mu'amala, da ita suke biyan albashi, da ita suke duk abin da suke yi. Masu kai musu kuɗi kuma a zuba musu wannan kuɗin. Allah ya ce alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mass dhalika bi annahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah. Riba, Allah ya ce mai cin riba ya shirya yaƙi da Allah da manzan Allah. Ka shirya za ku yi fada da Allah, za ku yi fada da manzan Allah, kai ka isa. Amma ga bankin nan na musulunci ya zo yanzu garin nan ana ta ihu wallahi al-islam, Allahu akbar al-islam, amma sai ga mutum musulmi ne bai da account a Jaiz Bank. Gashi nan banki ne sirf halal, kuma duk abin da ake yi na samun ci gaba da samun riba a sauran bankunan shi ma wannan bankin yana da shi. Amma laifinsa dan na musulunci ne. Manya-manyan mutane wasu daga cikin ƙasar nan zaka ga alamar kamar na kirki ne, amma ba su da account a shi. Wannan dai bankin Yahudawan na manya-manyan arnan ƙasar nan su ne suke da hannun jari a ciki, su muke zuwa muke tafka musu miliyoyin kuɗi, suke cin riba, suke juya kuɗin. Duk wanda ya saci kuɗinsa can yake kaiwa. Su kuma waɗannan na Jaiz Bank ɗin suna nan kuma suna operating duk duniya kuma akwai su. Amma za ga musulmi bai da account na shi, bai ma san ina Jaiz Bank ɗin yake ba. Ko dan kishi ma, dan kai musulmi ne ma. Wallahi sau da yawa za ka je bankin sai ka tarar da arna, arne ya shiga ya yadda, ka san arne da son kuɗi, tun da dai bara a zari kuɗinsa ba, tun da dai bara a ci kuɗinsa a matsayin riba ba, to ya yadda ya je buɗe a wurin. In gaya muku wata magana? In gaya muku? Kun san cewa wanda ya fi kowa mafi rinjayen hannun jari a wannan Jaiz Bank ɗin, bankin musulunci na Najeriya, wanda suka fi kowa inyamurai ne? Su suka fi kowa yawan kuɗi. Wannan inyamuran dai da kuke gani kuke zagin su, arnan su suka fi patronizing ɗin bankin, su suka zuba biliyoyin kuɗinsu a ciki, kuɗinsu shi yafi yawa. Arne ya yadda, amma musulmi bai yadda ba. Sai gadara zuwa umra da wani aikin hajji, bini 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 za a tafi umra, za a tafi aikin hajji, yaɓe yaɓe yaɓe, ya ɗebi iyalinsa, ya ɗebi wannan, aje ana ɗawa Allah Allah ya rabbi ya rabbi ya rabbi, kana nan kana ɗibi ya rabbi. Wallahi in kana da'awa a ƙasar nan sai ka ji hawan jini kamar zai murƙushe ka wallahi, abin ciwo wallahi. To maciyin riba da masu ba da kuɗin ruwa, ya ba da bashin ₦5,000 ya karɓi 7,000. Kun san wani abu yanzu da ake yi? Matan aure ma suna yi yanzu a gidajensu. Sai mace ta je ta nemo kuɗi sai ta rinka raba bashi a makota. Ga 3,000 bayan wata ɗaya ki ba da 4,000. Ga 5,000 bayan wata ɗaya ki ba da 7,000. Wallahi matan aure a cikin gidaje suna yi. Very unfortunate. To ba zai shiga aljanna ba me wannan. Wa akilu malil yatimi zulman bighairi haqqin, da mai cin dukiyar maraya da zalunci ba tare da haƙƙi ba. Wal aqu liwalidayhi, da mai saba wa iyayensa, illa an yatubu, sai dai in sun tuba. Ibn Adi ya fidda wani hadisi a cikin Al-Kamil. Waɗannan gaba ɗaya aka ramkalla, duk wanda ya shiga wannan rumfar ya shiga uku. Mu yi ƙoƙari mu gyara mu'amalar mu, mu yi ƙoƙari mu kyautata. Masu aiki a conventional banks su yi ƙoƙari su nemi aiki, a nemi aiki, a canja aiki, a koma bankin musulunci, a yi wa musulunci aiki. Wa Qala sallallahu alaihi wa sallam, aljannatu tahta aqdamil ummahati, aljanna tana ƙarƙashin diddigen iyaye. Sai babanka ya daga, in ya daga kafa sai kai sefin ka shiga, tsohuwarka sai ta daga ka shiga. Idan iyayenka ba su daga maka ba, ba su buɗa maka ba, ba za ka shiga aljanna ba. Wannan magana tana nuna dole ne ku bi su. Afwan, wancan hadisi Imam al-Hakim ne da Imam al-Baihaqi ya rawaito shi, wannan ne Imam wato Ibn Adi ya fadda shi a cikin al-Kamil. وجاء رجل إلى أبي الدرداء فقال يا أبا الدرداء إني تزوجت امرأة وإن أمي تأمرني بطلاقها. Wani mutum ya zo wajen Abu Darda'i ya ce, ya Abu Darda'i, na yi aure, na auri wata mata, amma mahaifiyata ta ce sai na sake ta. Faƙala Abu Darda'i, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu alwalidu awsatu abwabil janna fa in shi'ta fa adi' dhalika albab aw ihfazhu. Ya salam, Tirmidhi ne ya rawaito wannan hadisin da Ibn Majah da Imam Ahmad a cikin Al-Musnadi. Wani ne ya aure ya zo gurin Abu Darda'i ya kawo ƙaran mahaifiyarsa. Ya yi aure bai ci sa'a ba, ina jin akwai matsala tsakanin mahaifiyar da kuma matar, ko akwai wata illa, ko akwai wani technical fault. Uwar ba ta yadda da auren ba, ta ce ka sake ta. Sai ya ce, ya Abu Darda'i, ina son matata, matata, matata ina ƙaunarta, kuma uwata ta ce sai na sake ta. Abu Darda'i ya ce, to ni dai na ji manzon Allah yana cewa kaga uba kamar iyaye su ne wasiɗa, su ne za su zamanto maka wato mediators, su ne wanda za su wuce maka gaba, su ne 'yan tsakiya da za su yi maka hanya ka samu gidan aljanna. In ka ga dama ka tozartar da wannan ƙofar, idan ka ga dama kuma ka tsare wannan ƙofar. In ka tozartar da bin iyayenka, ka tozartar da ƙofar da za ka samu aljanna. Idan kuma ka kiyaye kuma ka samu hanyar shiga aljanna. Ku kula da wannan. To amma ana abin da malamai suke faɗa, idan aka duba duba na basira aka ga cewa uwar ce mai gaskiya, to wannan shine lallai sai ya zamanto dan dole ya biyayya. Idan kuma aka lura cewa uwar ce ba ta da gaskiya, akwai ra'ayi da son zuciya, ba dokar Allah ba ne a hannunta, ra'ayi ne, ko ma watakila kannanta suka zuga ta, ko kuma kishiyar matar ce ta zuga ta kama kafa da uwarka, ko kuma ƙannanka da ba sa son matarka da ka aura sai su haɗa baki da mahaifiyarka, sai ce hajiya yanzu kika bar wani ya auri yarinyar nan, tana nan tana cin mutuncinsa, duk arzikinsa ita take cinya, mu muna wahala, hajiya ki sa ya sake shi, ya sake ta. Ana samun wannan, sai ga tsabar ra'ayi ne, ba ra'ayinta ba ne, ƴaƴanta suka zuga ta. To a nan kuma idan an fahimta sai a lallaba su abu hankali, a jawo hankalin su gane cewa haka din ba daidai ba ne ba. Kala sallallahu alaihi wasallam, thalathu da'awatin mustajabat la shakka fihinna, addu'o'i guda uku ababan karɓa ne ko shakka babu. Da'awatul mazlumi, addu'ar wanda duk aka zalunta. Kana ji na? Tsautsayi yasa da a daidaita sahun ka kaje ka murƙushe wani, ko ka buge wani a mashin, ko ka ture wani ka yaga mai babbar riga, ko ka bi ta kan wani, sai ce Allah ya isa, kaga abin da zai same ka. Wallahi wannan addu'a Allah yana karɓa. Ko da mota ka zo kai gafara banza kai wu ka goge shi, kai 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 gaba, sai ce Allah ya isa. Da'watul mazlumi, duk wanda aka cuce shi ya ce Allah ya isa, Allah ce wallahi la'ansurannahu walau ba'da hin, wallahi sai na taimake shi ko da ku bayan wani lokaci ne. Shi yasa malam kakka yadda ka cuci wani ya maka Allah isa. Allah ya isa fa garanti ce ƙwarai da gaske. Wani lecturer yana cewa ya aka ya cuci wani ɗalibi, ya zo ya bibici kayan ainihin script ɗinsa, an yi masa maki na kuskure, shine level coordinator ya ƙi saurari, gabar Allah ka bani guri banza ka gabar Allah, ni aiki ya mun yawa kaza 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 kaza. Ya aka yi malam, sai bayan watanni yana duba takardu, yana duba, sai ya ga maganar yaron nan, sai gashi yaron nan zaluntarsa aka yi, ga makin da ya ci, ga abin da aka sa masa, an jefa masa karewa ba. Ya ce wallahi malam sai na ji wato kamar ban da lafiya. Da yake yana da tsoron Allah lecturer. Ana magana ne akan kowa ya faɗi irin violence da ya taɓa yi wa ɗan uwansa, violating hakkin wani da ka taɓa yi. Ya ce wallahi malam haka na shiga jami'an nan ta neman ɗaliban nan, Allah ya taimake na same shi, nace dan Allah kai min afuwa, lokaci kaza da kaza da kaza ɗin nan da ka zo kai ne mai gaskiya, na zalunce ka, yi haƙuri. To kaga wannan Allah ya taimake shi ya bashi. In ɗalibin ya ce ya yarda ya haƙuri, to in kuma ya ce wallahi ban yafe ba, wallahi sai Allah ya bai mai hakkinsa. To yanzu malam ka duba yadda ake rayuwa malam ta Allah ya isa. Shugabanninmu su shugabancin muna musu Allah ya isa, ba su kuɗin mu su cinye, a ce su yi mana aiki su ƙi su yi aiki, su kwashe kuɗin al'umma, su ta ƙirƙiro abubuwa na zalunci, sata, kowa ya zama ɓarawo sai wanda Allah ya kuɓutar. Rayuwa akan Allah isa kawai, wahala, zalunci, cuta, ha'inci, talauci, ba aikin yi, ba za a iya shiga jami'a ba, ga ginin jami'ar amma ba ta shigowa, ga fili da za a gina jami'ar amma ba za a gina ba, asibitoci ba magani, ga fili da za a, ga daji a garin nan da za a yi zo a gina manya-manyan asibitoci, ga ɗalibai masu kwakwale da za a iya ɗaukan nauyin su je su yi karatu su koyo likitancin nan, a zo a zuba su asibitoci su yi ta aiki ana biyan su. Ba ra'ayi ba. ‘Ya'yansu su suke tura su je su yi karatu a waje, ‘ya'yansu suke wa hanya su fita su je su yi karatu, kuma da rashin mutunci su yi karatun kuma a tura su ƙasashen waje su je su yi karatu, su je su yi aiki a can. ‘Ya'yan talakawa kuma suna nan sun shiga uku. Duk wani wuri mai maiko a ƙasar nan sun ware kawai gado ne, daga wannan yana fita zai sa wannan kujera. Yau in ni gwamna ne, ƙoƙari nake idan zan sauka in sa wanda zai goyi bayana. In ni ciyaman nema nake in nemo wanda zai goyi bayana. Haka al'amura suke, mutane ana ta wahala, ana cikin talauci. Duk wanda ka bashi hakkin wani sai ya cuce shi. Allah ya isa kam ta zama ruwan dare. To ina tabbatar muku ku rayuwa akan Allah ya isa ba albarka a ciki. Shi yasa nake gaya muku ga ta nan halin da muke ciki, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil, wala hawla wala quwwata illa billah. Kai iya ƙoƙarin ka kar ka cuci wani, kai iya ƙoƙarin kar ka cuci wani. Wa da'awatu al-musafiri, addu'ar matafi. Allah yana karɓan addu'ar matafi. Duk wanda ya tafiya malam ya amfani da dama ya roki Allah in zaka tafiya daga nan zuwa Gwarzo ka yi addu'a, daga nan zuwa Kaduna a hanya ka ce ya Allah kaza, dan addu'ar matafi a ba karɓa ci. Kuma wani yayi tafiya ka ce kai mun addu'a a hanya, dan Allah yana karɓan addu'ar matafi. Amma malam in ba wanda ya je makaranta ba, wa yake sanin cewa akwai dama in mutum yayi tafiya yayi addu'a? Wa da'watul walidi ala waladihi, da addu'ar da uba yayi wa ɗansa, mummunar addu'a. Wannan ala mummunan addu'a, li waladihi addu'a ta alkhairi. To kai ƙoƙari ka samu addu'ar babanka, kai ƙoƙari ka samu addu'ar mahaifiyarka. Qala sallallahu alaihi wasallam al khalatu bi manzilati al ummi, ay fil birri wal ikrami was silati wal ihsani. Innaka kanwar mahaifiya ko yar mahaifiya kamar matsayin uwa ce, ita ma ka bita. Idan baka da mahaifiya, kanwarta ka yi mata da'a kamar yadda kake wa uwarka mahaifiya da'a, wajen biyayya da girmamawa da sada zumunci da kyautatawa. Wani Wahab ibn Munabbih qala inna Allah ta'ala awsa ila Musa salawatullahi wa salamuhu alayhi ya Musa waqqir walidayka fa innahu man waqqara walidayhi maddat o maddadat fi umrihi ko muddidat fi umrihi wa wahabat lahu waladan yuwaqqiruhu ko wa wuhibat lahu waladan yuwaqqiruhu wa man aqa walidayhi qusirat fi umrihi wa wuhibat lahu waladan ya'uquhu. Hadisin al-Asbahani ya fitar da shi a cikin at-Targhib. Wahab ibn Munabbih ne ya ce Allah yana cewa Allah yayi wasiya wa Annabi Musa da kansa, ya Musa ka girmama iyayenka. Allah ya ce lalle duk wanda ya girmama iyayensa za a ƙara masa nisan kwana. Bin iyaye yakan sa mutum ya samu nisan kwana. Sannan kuma bin iyaye yakan sa wuhibat lahu waladan yuwaqqiruhu, sai kuma shi ma a bashi ɗan da zai girmama shi. Wa man aqqa walidayhi qusirat fi umrihi, wanda yake saba wa iyayensa za a takaita masa a rayuwarsa. Wa wuhibat lahu waladan ya'uquhu, kuma za a bashi ɗan da yake zai saba masa. Tunda baka bi babanka ba, insha Allah ta'ala a azurta ka da ɗan da zai ainihin saba maka. Wa qala Abubakar ibn Abi Maryam qara'atu fi at-Taurah Anna man yadribu abahu yuqtal. Na karanta a cikin Attaura, duk wanda ya daki babansa a kashe shi. Hukuncin Attaura kenan. Amma nan ana dukan su malam sosai. Warai kuwa, kashi ake ba su. Warai kuwa, musulmin ƙasar nan akwai masu dukan iyayensu. Wa qala Wahab: qara'atu fi Taurati anna man sakka walidahu ar-rajm. Duk wanda ya mari ubansa, mari shine sak. Duk wanda ya mari babansa to ya kamata a je a jefe shi kamar yadda ake jefe mazinaci. Ba kwanan nan ba ma mari ba, kwanan nan kun ji an daɗa kawo wani yaro ya kashe ubansa da uwarsa da ƙannansa mata ko yayansa guda uku ba. Ko ba ka ba ne? Duk an sa a WhatsApp mun gani, an sa a Facebook duk an gani. Musulmi ne kuma. Me yasa ya ce wai ba sa son sa ne? Ai malam, duk wanda ibar ɗansa baya zuwa wajen addini kuma bai ɗora shi akan hanyar addini ba, to ka shirya wata ran ka gan shi da wuka a kanka. Ƙwarai kuwa. Ba sai ya je masallaci ne an masa wa'azi zai san girman uba da uwa ba? Wannan rayuwar bakin titin a nan ne zai gane kana daraja? Wanda zamani yanzu ya canja, ya'ya bula suke sa a fuskarsu akan iyayensu. Ka tura shi masallaci, ka tura shi majalisi ya je wajen karatu. Ka ƙi, ka ce wai izala ne, karatu wai izala ne, da yake ba gidaje ne kai baka da fahimta. Neman ilimin shine abin. Amma ai ka tura shi yana zuwa arna suna masa lecture ai. Ba yana zuwa na karatun boko ba? Arni nawa yake zuwa karantar da shi, shi ba matsala ai. Saboda ana neman na kashewa, ko ba ka ba ne ba? Duk wanda bai sa ɗansa ya yi addini ba, ya saurari rashin mutuncin da ɗansa zai masa. Amma in ya yi addini yana tsoron Allah, ya je ya ji wa'azi, to wannan wa'azin zai zama masa radi'i, abinda zai danne shi ya hana shi ya ci mutuncin ubansa da iyayensa. Dan a cikin wa'azi ne ake sanin darajar iyaye da kimar iyaye da mutuncin iyaye. Wannan shine sirrin abin. Ku kulla alaka tsakanin 'ya'yanku da masallatai, ku kulla alaka tsakanin 'ya'yanku da makarantu na addini. Amma yanzu a iyayen da akwai iyayen da mutum da ya ga ɗansa yana zuwa gurin karatu, yana zuwa gurin addini, ce kaga kai, ni fa wannan addinin ƙarshen zamanin wani abu ne, wani tsanani, wani ɗan gemu gemun ka na munafurci ba zan yadda, ka je ka aske shi. Ƙwarai kuwa, wani yaro matashi masha Allah malam yana ganiya, yana jin sunna malam, yana bokonsa, yana harkar salami lafiya, Allah ya gane da shi, Allah ya taimake shi, ya ɗan ta ɗan gemun nan ɗan kaɗan ya fito haka, ya ce ina jin daɗin gemun nan malam. Wallahi malam ubansa wata ran ya aka yi tsautsayi ya je gaishe shi, ce kai gemu, to ka je kwashe shi, ka je ka haske shi, wallahi sai na tsine maka albarka an baka kwashe shi ba. Ya ce baba me ya zafi akan sunna? Me sunna? Me sunna? Gemu? In ji uban, ka je ka aske shi. Yaron dai bai aske gemun ba. In ya zo gaishe sai ya ki amsa. Laifin yaron me yasa ya tsaye da gemu kurin? Kaga jahilci, jahilci. Da ƙarshe dai wani sababi ya raba yaron da uban, ya koma wani wuri yana ɗan aika ma ɗan abun, in ya aika masa kuma to ma da Allah an gode, Allah saka da alheri ba ko. Amma in ya zo magana gemu kuma mai yaƙe shi. Wata ran za a yi wani biki, yaron aka ce to sai kai maza ka zo kuma ka taho da gudunmuwarka, kuma a hanya ka aske gemunka kafin ka ƙaraso garin nan. Yaron ya zo ya same ya ce to malam ga dai aure ya tashi na yar uwata kanwata, kuma zan ba da gudunmuwa kaza kaza, amma mahaifina ya ce kada in yadda in tako garinmu da gemun nan. Ya ce baya so ya gani da gemun nan. Ya ce yanzu malam haka zan je gemun nan jin shiga gurin mai aski ya kwashe shi. Na ce kar ka aski. Warai kuwa, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Yawwa, Allah ne ya ce, annabi ne ya ce a tsaye da gemu. Ofu liha, ku cika gemuwar ku shawarib, ku danda tsaye gashin baki, khaliful majus, ku saba majusawa. Kai mai uzuri, mahaifin naka bai fahimta ba ne. Wasu ne makota suke yanzu Alhaji kana da gemu, ɗanka yana da gemu. Alhaji yanzu yaron nan ka duba izala ma mai yajin yake yi. In dai kaga yaro da gemu nan to yana da zazzafar ra'ayi. Haka suke faɗa. Ya ce wallahi sai ya aske. Na ce abin da za a yi, ka haɗa musu gudunmuwarsu, ka aika musu. In baka zo ba yi magana ka ce wallahi baba ina da uzuri ne. Me uzuri? Ce wallahi gemu nan ne ya hana ni zuwa. Wallahi da gaske, wallahi da gaske. A nan gurin waye bi? Allah ya bi da manzon Allah ya bi.
Yana sa ka je ka aske gemun sai ka mutu. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, wani babban malami a Saudiya mai fatwa, babban malami na duniya ne. Ciwon kansa ya same shi, aka kai shi ɗaya daga cikin ƙasashe za a yi masa aiki. Sai aka ce kafin a yi aikin nan za a yi masa aski, a cire gemunsa, a yi waye, a yi waye. Ya ce la, ya ce la tahliqu lihiyati, kakku aske mun gemu. Ya ce wallahi la alqa Allah illa bi lihiyati, wallahi ba zan gamu da Allah ba sai da gemuna. Wallahi wannan gemun da ni da shi za a binne ne a kabari na. Wallahi la alqa Allah illa bi lihiyati. Ya shek, kai haƙuri, kai haƙuri, magani ne, kai haƙuri. Yace la, ya ce ma mamaki ana mun maganin na mutu. Yace abun ne ni ba da gemun je gaban Allah ba gemu. Wallahi la alqa Allah illa bi lihiyati, wallahi ba zan gamu da Allah ba sai da gemuna. Haka kuma ya mutu, fa mata bi lihiyatihi, ya mutu da gemunsa da sunnarsa. Yau kai ta karawa sai na gama wannan abu, ban tsayawa. Kuna tare da ni? Awwa, Allah ya ba mu ikon cikawa da imani. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, bari mu dan yi tukin tsaye ko? Yawa. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, al khalatu bi manzilati al ummi. Mun karanta wannan ko? Wa qala Abubakar ibn Abi Maryam, qara'atu fi at-taurati anna man yadribu abahu yuqtal. Mun karanta wannan. Wa an Amr bin Murrah al-Juhani قال جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله أرأيت إذا صليت الصلوات الخمس, ya manzo Allah ya kaga in na yi sallolin nan guda biyar, wa sumtu ramadana, ya azumin ramadana gaba ɗaya, wa addaitu zakata mali, kuma na ba da zakar dukiyata, wa hajjajtul baita, kuma na aiki haji ɗakin Allah, in istata'tu ilaihi sabila, in na samu iko, fa ma zali, me yake tattare da ni? Manzo Allah yake cewa man fa'ala zalika kana ma'an nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin. Duk wanda yayi wannan yana tare da annabawa da siddiqai da shahidai da salihan bayi, illa an ya uqqa walidayhi, kash, sai dai kawai in ya saba wa iyansa to baya tare da Allah, baya tare da annabawa, baya tare da siddiqai, baya tare da salihan bayi. Imam al-Asfahani ya fi da shi a cikin Targhib. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, la'ana Allahu al-aqa walidai, Allah ya al-aqu walidai, Allah ya tsine wa mai saba wa iyayensa. Wa ja'a ar-rasul sallallahu alaihi wasallam qala ra'aytu laylata usriya bi aqwaman fi an-nari mu'alliqina fi juzu'in min nar. فقلت يا جبريل من هؤلاء؟ قال الذين يشتمون آباءهم وأمهاتهم في الدنيا. لا إله إلا الله. من ذا الله يتي الله يا نونا من أدرن da aka yi Isra'i da Mi'raji da ni, na ga wasu mutane a cikin wutar jahannama suna rarrataye a jikin wasu kututturai a wutar jahannama, kututture kututture a jahannama, na gansu an rarrataye su. Sai na ce ya Jibrilu, su waye waɗannan? Jibril ya ce waɗannan su ne masu zagin iyayensu maza da iyayensu mata a duniya. Ɗan wuta ne mai zagin iyayensa, ɗan wuta ne mai zagin iyayensa, ɗan wuta ne. Wa ruwiya anna man shatama walidayhi yunzalu alaihi fi qabrihi jamran min narin bi adadi kulli qatrin yanzilu min as-sama'i ila al-ardi. Arwayto duk wanda ya zagi ubansa ko ya zagi uwarsa ko dukansu biyu, za a rinka saukan masa da gaushin wuta a cikin kabarinsa iya gwargwadon kamar yadda kaga ruwan sama yana sauka. Wa yurwa annahu idza dufina aqu walidayhi asarahu alqabru hatta takhtalifa fihi adla'uhu. Duk an ruwaito cewa in an binne mai saba wa iyayensa a kabari, ƙasa za ta matse shi, shine asara, ta tatse shi, ta matse shi. Wallahi sai haƙarƙarinsa, ribs ɗinsa sai sun saba da junansu. Wa ashaddun nasi azaban yawmal qiyama thalatha. Waɗanda suka fi kowa tsananin azaba ran tashi alƙiyama mutane uku ne: almushriku, mushriki, wazani, da mazinaci, wal aquli walidayhi, da mai saba wa iyayensa. Wannan su ne manya manya wanda za yi wa azaba a kiyama. Wa qala Bishr, ma min rajulin yaqrubu min ummihi haythu yasma'u kalamaha. Babu wani mutum da zai matsi mahaifiyarsa dabda inda za ta yi magana ya ji, illa kana afdala min alladhi yadribu bi sayfihi fi sabilillah, face wallahi sai ya fi wanda ya ɗauki takobi ya je jihadi saboda Allah. Ka zama kana kusa da mahaifiyarka kana taimakonta, kana kusa da mahaifiyarka kana agaza mata, Kana kusa da mahaifiyarka, kana taimaka mata, kana yalwata mata, tana jin zancenka, kana jin zancenta, kana shawara da ita, kana zuwa gaishe ta, kana hira da ita, wallahi ya fi wanda zai ɗauki takwabi ya je ya jihadi saboda Allah. Wan nazaru ilaiha afdalu min kulli shay. Ganin mahaifiya kuma yafi komai. Ka sa ido ma ka ganta, ga mahaifiyarka ce ka ganta. Waɗannan bayan Allah malam ba za ka san muhimmancin ba sai ranar da ka rabu da su. Wallahi tallahi malam, yanzu wanda bai da iyaye malam shi ya san me yake ji. Malam kofan aljanna kenan iyaye, ka yi musu hidima, ka taimake su, ka kyautata musu, maka Allah ya maka albarka ɗin nan akwai daɗi ƙwarai da gaske. To wannan a gurguje za mu karanta shi, wa'azi ne mai wa'azi yake yi. Ayyuhal mudi'u li akadil huquqi al-mu'tadi min birril walidaini al-uquqa الناس لما يجب عليه الغافل عما بين يديه بر الوالدين عليك دين وأنت تتعاطاه بإتباع الشين تطلب الجنة بزعمك وهي تحت أقدام أمك حملتك في بطنها 9 أشهر كأنها 9 هجج وكابدت عند الوضع ما يذيب المحجة وأرضعتك من ثديها لبنا وأطارت لأجلك وسنا وغسلت بيمينها عنك الأذى وآثرتك على نفسها بالغذاء وسيرت لك حجرها مهدا وأنالتك إحسانا ورفدا فإن أصابك مرض أو شكاية أظهرت من الأسف فوق النهاية وأطالت الحزن والنهيب وبذلت مالها للطبيب ولو خيرت بين حياتك وموتها لطلبت حياتك بأعلى صوتها. هذا ما ya ce ya kai mai tozartar da mafi girman haƙi. Ana wa'azi ne ga mai saba wa iyaye. Ya kai wanda kake saba wa iyayenka ka zama aƙi. Ya kai wanda ka manta abin da ya wajaba a gare ka, ka gafala akan abin da yake gare gaba gare ka, ka sani birrul walidaina alayka dinun, bin iyaye addini ne a gare ka. Amma ina ka ƙi ka bi iyayenka, kana bin ra'ayinka da son zuciya, kana aikata abun kunya na saba wa iyayenka, kana neman aljanna wai a nufinka, alhalin aljannan tana ƙarƙashin kafar mahaifiyarka. Mahaifiyarka ta ɗauke ka a cikin cikinta wata 4, amma wallahi ka annaha tis'i hijaj, kai ka ce shekara 9 ne. Wata 9 ta ɗauke ka, amma kai ka ce shekara 9 ne, wahala over. Kaga wannan abun malam, ka bar min shi ka ce akram kallah, kai ta riƙe shi daga nan zuwa 10 dare, sai na gaji na ajiye shi. Ko aljihu na yake in na je gida sai na cire shi na ajiye shi a wani wuri. Amma ka tuna mahaifiyarka wata 9 ta ɗauke ka, ga ka wataƙila kai da aka zo ɗauko ka wajen kilo nawa ma aka haife ka, lukuti kaya guda. Wani wallahi kamar ɗan taure ake haifo shi a to ɗan banza sai tsiya kuma. Kamar shekara 9 take ji. Ta sha wahala lokacin haihuwarka, ta shayar da kai nono daga nonanta, ta tashi ta hana kanta bacci saboda kai, ta wanke maka kashi da hannunta na dama, ta fifita ka akan ranta, ta fifita ka akan abincinta, ta mayar maka da hijiraha mahadan, cinyarta shimfiɗarka, ta yi maka ihsani, ta kyautata maka. Idan ciwo ya same ka ko wani abu na raɗaɗi, sai ta bayyana baƙin cikinta ba iyaka, za ta tsawaita nuna damuwarta da baƙin ciki. Duk dukiyarta za ta iya ba wa likita don ka samu lafiya. Da za a ba ta zaɓi tsakanin rayuwarka da mutuwarta ita, wallahi da sai ta so gwanda kai ɗin ka rayu ita ta mutu. Kuma za ta faɗa bi ala sautiha. Hada wa kam amaltaha bi su'il khuluqi mirara فدعت لك بالتوفيق سرا وجهارا، فلما احتاجت عند الكبر إليك جعلتها من أهون الأشياء عليك، فشبعت وهي جائعة، فشبعت وهي جائعة، ورويت وهي قانعة، وقدمت عليها أهلك وأولادك بالإحسان، وقابلت أياديها بالنسيان، وصعب لديك أمرها وهو يسير، وطال عليك عمرها وهو قصير، وهجرتها وما لها سواك نصير. هذا ومولاك قد نهاك عن التأفف وآتبك في حقها بعتاب لطيف. ستعاقب في دنياك بعقوق البنين، وفي أخراك بالبعد من رب العالمين. يناديك بلسان التوبيخ والتهديد، ذلك ما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد. Yace hada wannan kenan. Sau nawa ne kai wa iyayenka mu'amala da mugun hali, bisu'il khuluqi miraran, da yawa. Mahaifiyarka ta yi maka addu'a Allah ya baka dacewa a sirrance a ɓoye, amma yayin da ka girma take da buƙatar taimakonka da services naka, kai kuma sai ka mai da ita ita ce tafi kowa wulakantuwa a duniya. Ka ci ka ƙoshi ka batta a yunwace. Nawa nawa ne gidajenmu da buhunan shinkafa da katan-katan na taliya da sutura da kayan jin daɗi, amma wallahi gidan iyayenmu babu abinci. Nawa nawa ne yake nan a birni yana cikin ni'ima da wadata, ubansa yana can ƙauye zai mutu da yunwa. Nawa nawa ne yana nan ya je babban unguwa ya gina katon gida ya bar mahaifansa a cikin gari suna cikin bakar wahala. Rigar mahaifinsa in ka ganta wallahi ba za ka yi sha'awa ba. Ka tuna wahalar da suka yi a kanka, amma yanzu ka samu wadata ka manta da su. Ka ci ka ƙoshi ka bar tsohuwarka a yunwa, ka sha ruwa ka ƙoshi ka bar ta cikin ƙishirwa. Ka gabatar da matarka, ka gabatar da 'ya'yanka akan mahaifiyarka wajen kyautatawa. Jiya ɗin nan wani babban mutum miloniya ne ya zo yake ga mai ce, malam wallahi tallahi matata ba ta kyauta mu, iya rashin mutunci. Ya ce wallahi kullum sai na bata 1000 makaranta kawai, wannan banda kuɗin cefa ne. Ta ci ta ƙoshi ta ɗebi abinci tafi da shi, kuma ni zan kai ta dawo da ita makaranta kuma da 1000. Ya ce amma wallahi malam ina da mahaifiyata a ƙauye, naira 200 ma bana bata kullum. Shi ne mana tsaya ka duba kuɗin da kake kashe matar kana kashe uwarka. Mu yi wa kanmu adalci. Hidimar da muke wa iyalanmu ba mu yi wa ‘ya'yan matan, wato iyayenmu. Wannan shine reality. Daga nan ma za mu gane ɓarewarmu, sai wanda Allah ya zaba. Shine nan mai wa'azin yake cewa ka ci ka goshi ka batta da yunwa, ka gina gida mai tsada ka bar suna kwama da mafici da sauro, kullum da inji kake kwana, kana cikin AC, amma babanka yana kwana da mafici, babbar rigarsa baya shiga gida sai bayan biyu, yana ƙofar gida, sauran kwatar ƙofar gidan ku tana cizon sa, kai kuma kana kwance cikin AC da kai da 'ya'yanka da matarka. Me amfanin dukiyar da ka samu? Kyautatawar da mahaifiyarka ta yi maka kamanta, lamarin mahaifiyarka wa sa'uba alaika ladaika amruha, ya wahala. Duk in dai umarni ne na mahaifiyarka mai wahala ne a gare ka, kuma alhali abu ne mai sauƙi. Kana ganin rayuwarta ya maka tsawo, kana cewa tsohuwar nan ta ki mutuwa muna ta fama da ita, alhali rayuwarta gajere ne. Duk wanda yake da tsohuwa ko tsoho yana wahala sai ce to ga sunan dai muna ta haƙuri da su. Malam ya iyaye ya abin to muna ta haƙuri da su, dan renin hankali. Har zaka ce kana haƙuri da su, kai ba a yi haƙuri da kai ba. Ya kamata mutum ya faɗi wannan? Ka san al'ada ba is very simple ma mu faɗa. Ya iyaye ya dattawa, wallahi muna ta haƙuri da su. Wai ma'ana suna rashin mutunci kenan ana haƙuri da su, suna matsanta ana haƙuri da su. Kai ka manta haƙurin da suka yi da kai da wanda kake da su wanne fi?
Yace ka kaurace wa mahaifiyarka, kuma ba ta da wani wanda zai taimake ta in ba kai ba. Haza wannan kenan wa'azi, kuma Ubangijinka ya hana ka kai musu, ka ce da su kash ko ka musu tsawa, kuma Allah ya maka gargaɗi, ya ja maka kunne da lafazi mai taushi. Amma ka sani wallahi za a yi maka uquba a nan duniya, a baka 'ya'yan da za su maka rashin kirki, su saba maka a lahira, kuma baka da ba kai ba ubangijin talikai. Kuma Allah zai kira ka da harshe na tozartawa da wulakantawa. Zalika bima qaddamat yadaka, wannan abin da kai shine abin da hannunka ya aikata, kuma anna Allah laysa bizallamin lil abid. Ya kawo a waƙa ya ce mahaifiyarka tana da hakkin a kanka mai yawa inda ka sani, abu mai yawa a gare ka, ladaiha yasirun, abu ne mai kaɗan a wajenta. Dare nawa, fa kam lailatin batat bi thaqlika tashtaki, tana kuka tana jin ciwo saboda nauyin cikinka. Laha min jiwaha annatun wa zafiru, tana ta kuka, tana ta ƙara, tana ta numfashi. Wa fil wad'i law tadri alaiha mashaqqatun fa min ghasasin minha al fuadu yatiru. Idan ta zo haifuwarka da ka sani akwai wahala, zuciyarta kamar za ta fashe malam. Duk matar da za ta haifu tana cikin wahala. Wa kam gassalat anka al-adha bi yaminiha wa ma hijruha illa ladayka sariru. Sau nawa take wanke kashi da hannun damanta, wallahi wani lokacin da dama suke wanke kashin saboda taimake ka, cinyarta ya zama gadonka, ta wanke kashi da hannun dama. Allah ba da haƙuri, ai maza suna haƙuri, akram kallah. Duk mutum mai mace mai jego sai haƙuri. Da ta ɗauko yaron nan yana da kashi, kar ma ka kalle ta, dan in ka ga abin da take yi ba za ka iya cin abincinta ba. Tab, ai suna harka a wannan wurin. Ƙwarai kuwa, musamman Allah ya jarabe ka da mace ƙazama. Wallahi malam, wata haka za ta ɗebi hannunta ga kashin yaron, sai ta fara goga kashin ma kafin ta zuba ruwa, haka za ta watsa far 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 far, ba za ta sa sabulu ta wanke shi ba. Daga nan kuma gumi ya kama far sai cikin miyarka. Allah wallahi, yau nawa aka yi? Tab, ai malam mata Allah saka musu alheri, suna ƙoƙari. Wa tufdika mimma tashtakihi bi nafsiha wa min thadiha shurbun ladayka namiru. Tana neman fansanka saboda ciwonka, wallahi uwa sai ta ba da ranta dan ka tsira. Kana ta shan ruwa mai daɗi, nono mai daɗi daga ƙirjinta. Wa kam marratin ja'at wa a'tatka qutaha hananan wa ishfaqan wa anta saghiru. Sau nawa ta jin yunwa ta baka abincinta, musamman yaran nan da suka fara tashi masu shegen cin nan, wallahi sai ta haƙura da abin da za ta ci ta bawa yaron ya ci ya ƙoshi kawai, ita shi kenan. Ta jin yunwa kai ta baka saboda hanana da tausayi da jin ƙai an kana yaro. Wa ahin lidhi aqlin wa yatba'u al-hawa. Hasara bala'i ya tabbata ga wanda yake bin son zuciya, mai hankali yana bin son zuciya. Wa ahin li a'mal qalbi wa huwa basiru. Hasara da tabewa da azaba ta tabbata ga wanda yake da makantar zuciya, gashi ido yana gani. Fadunaka farga fi amimi du'aiha fa anta lima tad'u ilayhi faqiru. Lallai kai kwaɗayin gamammiyar addu'ar mahaifiyarka, kuma lallai kai mabukaci ne dangane da abin da take so take maka. Abu na ƙarshe da za mu tsaya a kansa, wannan hikaya ce tana buƙatar riwaya ingantacciya, amma dai za mu faɗe ta a gurguje kamar yadda Imamu Zahabi ya kawo. Ya zo a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam wani yaro da ana ce da shi Alƙama, yana da yawan himma ƙwarai fi ta'atillahi fi salati was sawmi was sadaqati, ga yawan sallah ga azumi ga sadaka. Yayi rashin lafiya, wa rashin lafiyan sai ya tsanani. Fa arsalat imra'atuhu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Mahaifiyarsa ta aika wa manzo Allah cewa Alƙama ba shi da lafiya, cewa mijina ba da lafiya, yana cikin hali zai mutu. Ta ce faratu an uallimaka ya Rasulullahi bi hali, na so in sanar da kai halinsa. Fa arsala nabi sallallahu alaihi wasallam Ammaran wa Suhaiban wa Bilalan. Annabi ya aika Ammaru da Suhaib da Bilal. Wa qala umdu ilayhi wa laqinuhu shahada, ku je ku maza ku bashi kalmar shahada. Fa madaw ilayhi wa dakhalu alayhi fa wajahuduhu fi nazi, suka je suka same shi yana nan ransa ya kusa fita, shine fi nazi. Suka zo suka talakana masa la ilaha illallah, la ilaha illallah, ka fada, wa lisanuhu la yantiqu biha, harshen baya iya faɗan la ilaha illallah. Fa arsalu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yukhbirunahu annahu la yantiqu lisanuhu bi shahada. Suka aika manzo Allah cewa wannan bawa Allah fa harshen sa ya ki karɓan shahada. Manzo Allah yake cewa hal min abawaihi ahadun hayyun, shin cikin iyayensa akwai wanda yake raye? Kila ya rasulullahi ummun kabiratu sinni, na'am akwai mahaifiyarsa tsohuwa. Fa arsala ilayha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa qala lirrasul, manzo Allah ya aika mata ya ce wa dan aiken kullaha in qadirti alal masiri ila rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, idan zaki zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ki zo, wa illa fa farri fa qarri fi fil manzili hatta yatiki, in baraki ya baki zauna tunda kin tsoho manzon Allah zai zo. Qala fa jaa ilayha rasul fa akhbaraha bi qawli rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai dan aike ya zo ya bata labarin abin da manzon Allah ya faɗa. Fa qala nafsi li nafsihi fida, ana fa qalat zai zama fa ku gyara shi, fa qalat ne, sai ta ce ni dai na ba da raina dan ne fansar annabi, ana haƙu bi itiyani, ni ya kamata in je. Fa tawakka'at shine dalilin fa qalat din, sai tana dogaro da sanda ta tsufa, wa qamat ala asan, ta dogara akan sanda, wa ata rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa sallamat farada alaihi salam, ta zo gurin manzo Allah ta mai sallama, ya juya mata sallama, wa qala laha ya ummu alqama usdiqini, ya ke mahaifiyar alqama ki ga mun gaskiya, wa in kadhabti ja al wahyu min Allah ta'ala, in kin yi mun ƙarya wahayi zai zo daga Allah. Kaifa kana halu waladiki alqama, yaya halin danki wajen biyayya da yake miki shi alqama? Ta ce ya manzan Allah, wannan yaro alqama kasirus salati kasirus sawmi kasirus sadaqati, akwai yawan sallah, akwai yawan azumi, akwai yawan sadaka. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam ya ce fa ma haluki, to yaya halinki da shi, ga sallah ga azumi ga sadaka, yana miki biyayya? Ya ce ya manzan Allah, ana alaihi sakhita, ni fushi nake da shi, in ji uwar. Annabi ya ce walima dan me? Ta ce ya rasulullahi yusiru alaihi zawjatahu yasini, yana fifita matarsa a kaina, ya fifita matarsa ni kuma ya saba mu. Annabi ya ce to in sakhita ummu alqamata hajaba lisanu alqama min ash-shahada an shahada, in dai mahaifiyar alqama ta yi fushi da shi to fa lallai harshensa ba zai iya kalmar shahada ba. Sai ce ya Bilalu in talik wajma'a hataban kasiran, ya Bilal je ka haɗa mun itatuwa masu tarin yawa, zan ƙona wannan alƙama. Annabi ya barazana bari ya ƙone shi ma tun yanzu. Sai ta ce ya Rasulullah bari ku ji uwa, wa ma tasna'u, me za ka yi da itace kuma? Annabi ya ce uhariquhu bin nari bayna yadayki mana, zan danna masa wuta in ƙone shi a gaban ki tas. To qala ya Rasulullahi waladi la yahtamilu qalbi, ɗana ne gaskiya zuciyata ba za ta iya ɗauka ba, an tahriqahu bin nari bayna yadayya, a gabana ka ƙone shi. Yace ya ummu alqama azabullahi ashaddu wa abqa, ya ke mama alqama ki sani azabar Allah ita tafi tsanani kuma ita ce mai dawwama. Fa in sarraki an yaghfira Allahu lahu fardi anhu, in kina so Allah ya yafe masa to ki yarda da shi. Fa wallazi nafsi bi yadihi la yantafi'u bi salatihi wa la bi siyamihi wa la bi sadaqatihi ma dumti alaihi sakhita. Na rantse miki da wanda raina yake hannunsa, sallarsa da azuminsa da sadakarsa ba za su yi masa amfani ba matuƙar kina fushi da shi. Ta ce ya manzan Allah inni ashhadu Allah ushhidu Allah ta'ala, ina shaidawa Allah da mala'ikun Allah da ma wanda ya halarci wannan wuri cikin musulmai, anni qad raditu an waladi alqama, to na yadda da dana alqama na yafe masa. Manzan Allah yake cewa in taliq ya Bilal ilaihi, ya Bilal tafi ka je ka gan shi, wanzur hal yastati an yaqula la ilaha illallah am la, ka je ka gani shi yanzu zai iya faɗin la ilaha illallah ko a'a. Wala alla ummu alqamata takallamat bima laysa fi qalbiha haya'an minni, watakila mama alkama ta yi magana akan abin da ba shi ke cikin zuciyarta ba saboda tana jin kunyata. Kamar zaka je ka gani shin Allah ya karɓi abin da ta faɗa. Fantalaka fa sami'a alqama min dakhilid dari yaqulu, a Bilal ya je sai ya jiyo shi daga cikin gida yana cewa la ilaha illallah kafin ya mutu, la ilaha illallah kafin ya mutu. Fa dakhala Bilal fa qala ya haula'i Yace ya ku waɗannan, inna saqata Ummu Alqama hajaba lisanahu an shahada. Fushin da Ummu Alqama ta yi wa yaron nan shi yasa bai iya shahada ba. Wa inna ridaha atlaqa lisanahu, yardar da ta yi masa kuma shi ya saki harshen sa. Thumma mata Alqama min yawmihi, a ranar ya mutu. Fa nadara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa amara bi ghaslihi, annabi ya zo wurin ya ce a wanke shi, wa kafanahu, ya masa likafani, thumma salla alaihi wa hadara dafnahu, ya masa sallah, ya halarci binne shi. Thumma qama ala shafiri qabrihi wa qala, ya tsaya a bakin kabarin sa yake cewa ya ma'asharal muhajirin wal ansar, ya ku taron mutanen Makka da Madina, duk wanda ya fifita matarsa ala ummihi akan mahaifiyarsa, fa alaihi la'anatullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Tsinuwar Allah ta tabbata gare shi, fifita mata akan mahaifiya, da mala'ikun Allah da mutane gaba ɗaya. La yaqbalu Allahu minhu sarfan wala adala, Allah ba zai karɓi nafilarsa ko farilla ba kwata kwata, illa an yatuba ila Allah, sai ya tuba zuwa ga Allah azza wa jalla, wa yuhsin ilaiha, ya kyautata wa mahaifiyarsa, wa yatlubu ridaha, ya nemi yardarta. Faridallahi fi ridaha, yardar Allah yana cikin yardar mahaifiya, wa sakhatillahi fi sakhatiha, fushin Allah kuma yana nan cikin fushin mahaifiya. Imam al-Baihaqi ya fidda wannan hadisin a cikin Shu'abul Iman, amma wannan hadisi yana buƙatar isnadi, yana buƙatar inganci, kuma malamai sun ce ba ingantacce ba ne ba, sai dai ma'anarsa tana da kyau akan bin iyaye wajibi ne. Malam ya ce fa nas'alullah an yuwaffiqana li ridahu, muna roƙon Allah ya datar da mu da yardarsa, wa an yujannibana saqatahu, ya nesantar da mu fushinsa, wa innahu jawadun karimur raufur rahim, lalle Allah mai kyauta ne, mai karamci kuma mai jin kai ne, tabaraka wa ta'ala. Wannan shine ƙarshen wannan kabira ta takwas kenan cikin wato kaba'ir zunubi, wanda insha Allah ta'ala wata mai zuwa za mu tashi akan alkabiratu tasi'a, wato hajrul aqarib, ƙauracewa dangi da na kusa, insha Allah ta'ala watan gaba kenan. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuma harshe Allah ya yafe mana. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Kuma babu tambayoyi insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, na kuskure Allah ya yafe mana. Daman dai daga nan sai azumi insha Allah. So sai bayan sallah insha Allah ta'ala za a ji sanarwa kamar yadda aka saba a wurare da dama. Muna fatan Allah ya ba mu ikon yin azumi lafiya, ya ba mu ikon kammalawa lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.